Kina da 'ya'ya biyu, ko kuma ya fita yayi dare, ko kuma wata matsala kawai din yana da wata budurwan, sai ki ɗaga hankalinki ki jawo ki fita daga gidan, ita ta shigo ta zo ta riƙe miki 'ya'yan. Me kika yi? To wallahi ina gaya muku, duk kuskuren da ya sa kika fito daga gidan mijinki, muna nan, zai zo ya same mu. Muna nan, muna da yawa a cikin gari, zai zo ya same mu. To mu kuma uwanmu ɗaya da ke ko ubanmu ɗaya da ke, ba zan auri mijinki ba. Idan ma kika yi tunanin hakan, kin yi shirme. Duk ba abin da zai hana ni auren mijinki wallahi, sai dai in baki sake shi ba. Muka sake suna yawo a titi, muka gani sun mana, mu kuma mu tsinta mu wanke shi tsaf. Mu so abin mu. In kuka ce ko ba sa son ku, don kun yi aure kun haifi 'ya'ya biyu, soyayya sai ta koma kan 'ya'ya ba. To muna nan za mu riƙe ku, za mu riƙe su in ku ba kwa son su. Ke kuma budurwa mai cewa saurayin nan din talaka ne, ke mai kuɗi kike jira ki aura ko? Sake naki saurayin. Mu za mu soyayya da shi kuma mu dinga sa mai kati da data. Za ki je can za ki samu wanda za ki sa mai data, za ki ciyar da shi, kuma da kuɗin ki zai nemi mata. To kuskure ya sa kika rabu da saurayinki. In kika gani da shi wani kuskure ya sa kika min magana, sai na fasa miki baki. Zan so shi, in ƙaunace shi, kuma in sa mai data ya kira wata in yana so. Zan sa mai data in so ya yi chatting da wasu. Ni dai ba yana son shi ba kuma yana so na. Idan kuskure ya sa kika rabu da shi, wallahi za mu so shi. Idan kuma kuskure ya sa kika fitar daga gidan mijinki, mu za mu shiga mu riƙe miki 'ya'yanki. Ai 'ya'yanmu ne, tunda muna son ubansu. 'Ya'yanmu ne. Tsautsayi ya sa ki fito. Ina tausaya miki kika fito. Sai mun shiga mu huɗu rana ɗaya. Mu haɗe kanmu tsaf mu zauna, mu riƙe miki 'ya'yanki da kika haifa, kika sha wahalar renon su, mu riƙe su kuma na suka girma su bauta mana. In ma daga kansa ya ce ya rufe haihuwa, ba mu da matsala, saboda kin haifa kin ajiye mana. Haba. Ki zauna a gidan mijinki da daɗi da babu daɗi. Duniyar nawa ta rage? Ta kusa ƙarewa fa. Amma mun fito, zawarawan sun fito, 'yan matan sun fito, mun zo mun haɗe, ba a gane matan aure, ba a gane bazawara, ba a gane budurwa. Ku zauna a gidan mazajen ku mana. Menene matsalar ku? Menene damuwar ku? Mu da bamu yi auren mu za mu gaya muku wani ɗacin da muke ji a cikin zuciyarmu. Ko kun ci samun kun sun aure ku sun ajiye ku a gida, su fita su nemo muku ku ci. Amma ku tashi duk wani rashin mutunci a kansu yake ƙarewa. Wallahi ku ji tsoron Allah. Idan ma ba ku ji tsoron, idan har ba ku gode mu Allah, ba ku gode Allah, ba ku gode musu ba, to za ku ɗanɗana guɗar ku a zaman zawarci. Baki nan, baki can, baki nan, baki can, haka za ki dinga yawo. Haba. Ki zauna a gidan aurenki ki rufa wa kanki asiri, 'yar uwa. In ya kawo yau a ci, gobe idan bai samu ba Allah ya kawo mai gida. Ke kuma in ya zo saurayinki, ke budurwa, da mu nake yanzu. Idan ya zo bai da shi, Allah ya kawo. In ya miki alƙawari ne bai baki ba, Allah ya kawo. Ko rabuwa fa kuka yi ba zai raina ki ba. Amma ke kullum in bai da shi to an samu matsala. In ya ce babu kun yi faɗa, ba za ki dinga ɗaukan wayar shi ba. Ni fa ina tausaya muku, kar su mazajen ku su shigo hannunmu wallahi. Idan har suka shigo hannunmu ko, za su gane da farko ma ba aure suka yi ba. In dai baki riƙe mijinki ba. Ko ba kwa ganin iyayenmu ne da suke zaune a gidan mazajen su shekara da shekaru? Ku kuskure kaɗan za a yi ku fito daga gidan aure.
Kuskure kaɗan za a yi ku fito daga gidan aure. Haba. Ni dai ina ba da shawara. Kun ga wannan hulan? Shine kula na a cikin gidanmu. To yanzu na yi aure fa. Ke da kika yi auren za ki girka abin da kike so idan ya kawo. Ni kuma sai an girka an bani. To kina tunanin kika rabu da shi, me zai hana ni in shiga ni na dinga girka abin da nake so? Ni dai shawara ne gare ku. In kun ga dama ku ɗauka, in ba ku ga dama ba kuma suka shiga hannunmu mu riƙe. Za ki ƙwata ne? Ba za ki iya ƙwata ba idan har dai mijinki ya shiga hannunmu.